Ƙasar Qatar ta dakatar da tattaunawar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas saboda abin da ta kira rashin mayar da hankali daga ɓangarorin da ke faɗa da juna. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a yankunan Gaza a kan Hamas da Hezbollah da ke Lebanon. Ga rahoton Arash Arabasadi.
Jirage masu saukar ungulu suna ta shawagi a sama, yayin da a ƙasa ake bama-bamai suke fashewa a farfajiyar asibitin shahidai ta Al'aqsa da ke tsakiyar zirin Gaza. Isra'ila ta ci gaba da ƙaddamar da yakinta a kan wuraren Hamas a yankin. Jami'an yankin sun ce akalla mutum uku sun mutu a wannan harin. Yayin da a birnin Khan Yunus, jami'an lafiyar Falasɗina sun ce akalla mutum 13 suka mutu a har-haren Isra'ila ta sama da sanyin safiyar ranar Asabar. Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP a asibitin Nasir ya ƙidaya gawarwakin. Ci gaba da tashin hankalin ya sa jami'an ƙasar Qatar, waɗanda su ne manyan masu shiga tsakani tsakanin Isra'ila da Hamas, suka sanar da dakatar da ƙoƙarin da suke yi na ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. A cikin wata sanarwa da suka fitar ta kafafen sada zumunta, ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta ce ƙoƙarin ƙulla wannan yarjejeniya zai dawo ne lokacin da Isra'ila da Hamas suka nuna da gaske suke yi, kuma suna da sha'awar a kawo ƙarshen yaƙin. A halin da ake ciki a birnin Tel Aviv na Isra'ila, dubban masu zanga-zanga sun koma kan tituna suna neman gwamnati ta kulla yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas don a sako waɗanda aka yi garkuwa da su da ake riƙe da su tsawon watanni 13 tun bayan hare-haren ta'addanci na ranar 7 ga watan Oktoba bara akan Isra'ila da ya haifar da rikicin.
We have to have the voice of the people. I'm here today.
Mun ji muryoyin jama'a. Na zo nan ne a yau saboda yanayin ya munana sosai. Yanzu an kai kwanaki 400, har yanzu waɗanda aka yi garkuwa da su suna Gaza. Wannan yaƙi ne da bai da alƙibla, yana da matuƙar baƙin ciki. Babban abin takaici ne, kuma dole gwamnati ta saurari jama'a. Wannan ce hanyar mu ta zanga-zanga.
Yayin da take kai hari kan wasu wurare a zirin Gaza, Isra'ila ta kuma kaddamar da hare-hare a wasu sassan makwabciyarta Labanin. Isra'ila ta ce tana auna mambobin Hezbollah da Iran ke marawa baya da ƙasashen yammacin duniya suka ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci, tare da al'amuran da suka yi kama da na Gaza. Yanzu ƙura da ɓaraguzai sun mamaye sassan Labanin, ƙarafa sun lankwashe, yayin da masu aikin ceto ke fasa duwatsu da hannuwansu. Jami'an Labanin sun ce mutane da dama ne suka mutu a hare-haren, yayin da wasu ke buƙatar yin gwajin ƙwayar halitta na DNA don gano gawarwakinsu. An sami ƙarin zanga-zanga da yajin aiki na zuwa ne domin nuna adawa da tashe-tashen hankula a Amsterdam. Jami'an ƙasar Holland sun ce matasan da ke wurin sun kai wa magoya bayan Isra'ila hari bayan wasan ƙwallon ƙafa. Hukumomi sun ce wasu bayanai da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun yi kira da aka kai wa Yahudawa hari, kuma sun rufe duk wata zanga-zanga a ƙarshen mako. Rahotanni sun ce wasu magoya bayan Isra'ila sun yayyaga tutar Falasɗinawa daga wani gini tare da rera taken nuna ƙyamar Larabawa a hanyar su ta zuwa filin wasan.